A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai da ya kawo mu wannan rana ta sallah ƙarama a bayan kammala azumin watan Ramadana. Muna godiya gare shi da ya hore mana lafiya da kuma abin da lafiya za ta ci, kuma ya ba mu daman gudanar da ibadu kala daban-daban a cikin wannan wata da ya gabata. Muna roƙon Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya, ya karɓa ma dukkan al'ummar musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimaki musulunci da musulmi. Ina roƙon Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya, wanda duk suke da hannu cikin abubuwa da suke faruwa na harkokin rashin tsaro. Muna roƙon Allah masu shiryuwa a cikinsu Allah ya shiryar da su, ya kawo mana zaman lafiya, wanda kuma ba su da shiryuwa, ba masu shiryuwa ba ne ba, ina roƙon Allah ya mana maganin su ta yanda ya so. Babu shakka abubuwa da suke faruwa a arewa da kuma a jihar Zamfara musamman abubuwa ne masu ban takaici da kuma baƙin ciki. An ɗauki lokaci mai tsawo ana zubar da jinanai da kuma salawantar da dukiya ta al'umma. Waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyyar waɗannan abubuwa da suka yi ta faruwa, Allah ya gafarta musu. Mata waɗanda aka bari da ɗiya a hannunsu, Allah ya yassare musu, ya hore musu, ya taimaka musu wajen tarbiyyantar da yaran nan, kuma ya tsaya musu ya zama gatansu. Yaran da aka bari su ma muna roƙon Allah ya taimaka musu, mu ma Allah ya ba mu ikon ƙara taimakawa. Ina yi ma dukkan al'umma musulmi na Najeriya da duniya ma gabaki ɗaya, amma musamman a jihar Zamfara inda na fito, ina musu barka da sallah, kuma ina roƙon Allah ya karɓa dukkan nau'uka na ibadu da anka gudanar a cikin wannan wata na Ramadana. Ina roƙon Allah ya maimaita mana. Kamar yadda kowa ya sani, wannan shekara da muke ciki kusan ita ce za ta haifar da shekara ta 2027, wadda a cikinta za a gudanar da zaɓuɓɓuka wanda za a zaɓi sababbin shugabanni a sakamakon ƙarewar shekara 4 wanda waɗanda Allah ya baiwa a shekara ta 2023 a nasara. Ba shakka daga nan zuwa ɗan lokaci kaɗan abubuwa na siyasa da yawa za su yunƙuro, kuma za a gudanar da zaɓuɓɓuka kama daga na zaɓen shugabannin jam'iyya, share fage, 'yan takara da sauransu. To ina roƙon Allah ya sa mu yi dukkan waɗannan al'amura cikin kwanciyar hankali da lumana. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya sanya su zama sanadiyyar a ƙara samun zaman lafiya ba taɓarɓarewar zaman lafiya ba a cikin jihar mu ta Zamfara. Ga magoya bayana, ina so in yi amfani da wannan dama in yi musu godiya ta musamman, musamman bisa hankuri da sun kai ta yi na tsawon lokaci tun cikin watan 8 wanda mun ka ayyana cewa mun jingine jam'iyyar APC bisa dalilai waɗanda mun ka ayyana kuma mun ka tabbatar ma jama'a da su. Daga wancan lokaci zuwa yanzu babu shakka magoya bayanmu suna a cike da ƙawa ta ganin ina aka dosa ko me za a yi. To amma alhamdulillahi, saboda amincewa da mu da kuma gwargwadon abubuwan da muka ɗora su a kai, sun yi haƙuri. Ina son su ɗan ƙara kaɗan, nan ba da jimawa ba bi iznillahi za mu ayyana inda muka dosa a siyasance. Kamar yadda kowa sani, shi al'amari na rayuwa duka ba hankuri ne yake tafiyar da shi. Mun ce mun jingina waccan jam'iyya, kuma kowa ya san yadda al'amarin siyasa ta ƙasa duka ya koma, kama ga 'yan baranda waɗanda suke ganin cewa dole sai ƙasa ta koma abu ɗai, saiti ɗaya, kuma a yi abu guda. To abin da nake son talakawa musamman magoya bayan mu su gane da kuma ma dukkan talakawa, na taɓa faɗin maganar nan ko kuma na sha faɗinta. A duk lokacin da shugabanni suka haɗa kansu wuri guda gabaki ɗaya, to talaka ya kuka da kanshi.
Domin haɗin baki ne na a cutar da talaka, tunda baya da zaɓi kuma ba yanda zai yi. A duk yanda kake son ka samu canji, idan babu waɗanda za ka iya zaɓa, to babu yanda za ka yi. To don haka nan shi samun mutane su tsaya a jam'iyyu daban-daban baiwa ce daga Allah wanda yake kawo ma su talakawa domin su zaɓi wasu mutane waɗanda suke ganin za su iya kawo masu canji ga rayuwarsu, ko kuma waɗanda aka zaɓa idan aka yi la'akari da kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, to a koyaushe akwai option na suna da zaɓi na a canja su. To amma a duk lokacin da duka shugabanni kaf suka taru wuri guda, sun ka haɗa kansu, sun ka ce ga yanda za su yi, to za a yi abin da ake kira dakan ɗaka shi ɗaka. Kuma wannan ba sai an gaya ma kowa ba, talaka shi ne a waje, shi ne a rana. Don haka nan ina kira ga talakawa da su buɗe idonsu kuma su yi la'akari da abin da ake ciki. Abubuwan da an ka kusan mai da siyasar mu, to yana da kyau mutane su buɗe idonsu su duba su gani. Shin kamar yadda na sha faɗi, shin su mutane suna son ne su dawwama har abada akan waɗanda za a zo ana ba su 'yan tiyoyi ga hannu su yi zaɓe? Su ba su da son ko ba su da niyya ko kuma gurin su ma ko su ko ɗiyansu su ma su zama wani abu? Yana yiwuwa mutane su zama wani abu akan wannan tafarki wanda an ka shinhiɗa yanzu ake tafiya da shi? Yana yiwuwa mutum ya zama wani abu? Na sha ba da irin wannan misali. Uwayenmu sun yi siyasa, kuma sanadiyar siyasar da sun kai muka samu aka gina mana makarantun ne duk inda muke mun kai har mun kai karatu. Kuma akan wannan ɗan karatu da mun kai ne Allah ya sa mashi albarka mun ka zama abin da mun ka zama yau. Shin idan da mu iyayenmu sun yi irin siyasar da muke yi yanzu ta a baka mashin ko a baka mota ko a kai ka Makka ko a kai ka umra ko a baka 'yan tiyoyin shinkafa ko a sai maka son jajibiri, shin da su irin wannan siyasar da sun kai, da yanzu ina abin yake? Abin da an ka ba su da ya ƙare, su ma yanzu ba mu tare da su, dukkansu sun rasu. To da yanzu mu menene makomanmu? Da yanzu mu muna zuwa yanzu har mu shiga sahu na gwagwarmaya wadda yanzu ake yi da mu a matakin ƙasa da watakila ma har wajen ƙasa mu fita a yi da mu, wanda ba muna yin ta ba ne ba domin muna ɗiyan wane ko wane ya haife mu ko daga gida kaza muke. A'a, wannan dai ɗan ilimin ne da mun ka yi kuma Allah ya sa mashi albarka mun ka zama abin da mun ka zama. To yana da kyau mutane su ƙara goge idonsu su duba su gani wani hali al'umma take ciki yanzu kuma me muke ciki. Shin idan mun ka ci gaba da yin abubuwan da muke, anya wannan al'amari zai haifa mana ɗa mai ido? To dama yanzu ta samu akan wannan gaba ake, domin tsari muke yi na siyasa, ba tsari muke na soja ba wanda za ka iya kwanciya ka yi tunanin bari Allah ya kawo wani wanda ya fi wannan ƙarfi ya murƙushe shi ya ƙwace mulki. A'a, ba shi muke yi ba. Tsari muke na siyasa. Shi ko tsarin siyasa an yi shi da ƙa'idoji ne. Bayan kowace shekara 4 kana da dama na ka tsaya ka duba, ka yi nazari, ka gani wane da na zaɓe shi da me da me ya yi, me ya mani, yanzu ina muke kuma ina mun ka dosa. To yanzu muna kan wannan gaba. So ina kira ga talakawa musamman na jihar Zamfara da arewa gabaki ɗaya, ya kamata mu tsaya mu yi karatun ta natsu. Kamar yadda kowa sani, babu wata al'umma wadda Allah bai azurta da nau'in abubuwa ba kala bibbiyu komi. Allah ya azurta mu da mutanen kirki, ya azurta mu da mutanen banza. Don haka nan yanzu ya rage na al'umma wanne irin mutane suke so su zaɓa. Kowa ya sani buɗe take yanzu kamar jihar Zamfara, kowa ya san kowa. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da sun ka sa mun kama barranta, mun ka ce mu faɗa dai yanzu mun yi ya isa. Kuma duk wanda a Zamfara da Najeriya babu wanda yake da wani shakku a zuciyar shi na cewa ba za mu iya yin faɗa da mutum ba kowane ne akan in dai muna da gaskiya. To amma shekara nawa yanzu ana yin abin nan, so ya isa haka nan. Abin nan ba muna yi ba ne ba don kawo nan mu. Don haka nan lokaci ya yi da mutanen jihar Zamfara ya kamata yanzu a bambance tsakanin zare da abawa.
A gane menene za a yi. Mutane su duba, kowa Allah ya ba shi rana gwargwadon hali, kamar yadda na taɓa faɗin wannan magana. Dukkaninmu yanzu wanda za a iya kira a jihar Zamfara a ce wannan shine wani, to Allah ya ba shi dama gwargwadon hali na ya riƙa wani abu. To sai a tsaya a auna a gani, shin da wane ya riƙa, da me da me ya yi, me an ka yi, da wa da wa ya amfana, kuma me ya bari baya, da wane ya riƙa, me ya yi. Abubuwa da ake rabawa, alhamdulillah, kayan ku ne. Don haka nan duk wanda ya kawo kayan shi a ansa a ci. Amma dai ya kamata idan lokaci ya yi, to kowane mutum ya gane ina ne gidansu, kuma menene yake so ya samu, kuma me yake so ya bari bayan ma iyalin shi bayan bashi. Shin yana son ne a waye gari shi ɗiyan shi, kamar yanzu mu yanda muke yabon iyayenmu, alhamdulillah, sun taka rawa, sun sa an gina mana makarantu, an kawo mana ruwan famfo a garuruwanmu, an samar da asibitoci a garuruwanmu, wanda yanzu shekaru da yawa bayan sun kau, yanzu muna nan muna cin amfanin waɗannan abubuwa. Ga mu mu kanmu yanzu ana nan ana cin amfanin mu. To koko kai za a waye gari ne ɗiyanka da jikokinka su rinka alfahari da cewa ai babansu ya yi umra 70, ya yi aikin hajji 10, an ba shi mashin 100 watakila duk ya saida, an ba shi mota, an ba shi kaza. To yanzu shi ba abin da an ka ba shi ba shi. To su kuma ɗiyan shi yanzu da jikokinsu, wanne hali za su shiga? Babu wani sauran faɗa faɗa, ina ganin ya riga ya ƙare. Dukkan mu mun san junanmu, su ma mutanen Zamfara duk sun san mu, kuma kowa ya san abin da annan. Don haka na abin da kawai rage, kowa ya samu inda zai tsaya, su kuma talakawa su zama alƙalai su yanke hukunci. Ina ma kowa fata alheri.